Amma doguwa ce ita shi kansa wannan ai darussa ne da yawa, ba darasi ɗaya ba. Yana cewa, malam, menene laifin Muawiya bin Abi Sufyan da ɗansa Yazid har shi a suke kafirta su, suke cewa 'yan wuta ne, duk da ya kasance haka aƙidar su take, kafirta mutane da kai mutane wuta? Amma menene zahirin abin da ya faru ga Muawiya? Haka ya rubuta, da ɗansa Yazid ga ahalus Shi'a. To nan ƙarshen ban fahimci me yake nufi ba. In ya ce me ya faru ga, me ya auku a kan sa kenan ko? La'alla yana so ya ce ne me ya yi Mu'awiyan ya musu ne abin ya kai haka. Haka na fahimci abu. To gaskiya magana ce mai tsawo. Asali in kana nan aka yi darussan baya, kuma ko dai ma baka nan, insha Allah in dai Allah sa ka san menene shi'anci. Shi'anci ya ginu ne akan maganar imamanci. Imamanci wanne? Imamancin Aliyu radiyallahu ta'ala anhu, cewa shine imami bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama biduni faslin, ba tare da wani ya shiga tsakani ba. Shine imam, shine khalifa. Kuma duk wanda ya zama khalifa ko ya zama imami bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma shi wannan din ba Aliyu ba ne, to yayi zalunci kuma kafiri ne shi. Da haka akan haka so kafirta Abubakar da Umar da Uthman. Sannan Aliyu radiyallahu ta'ala anhu, duk mutumin da ya yaƙe shi a gun Shi'a, to ba sa barinsa a musulunci, ba sa kallon abin da ya yi a matsayin zunubi, ba sa kallon, domin su a wurinsu Aliyu nan ma'asumi ne. Bal a wurin wasu ma daga cikinsu ya fi zancen ma'asumi, tunda sun kai shi har matsayin Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Kaga abun ya wuce duk inda kake tsammani. Kaku duk wanda ya faɗa da shi, ai dole ne a bashi wannan matsayin, dole ne a kafirta shi. Amma asalin, in kana zancen asalin abin da ya faru da shi ne, dogon zance ne. Abin da ya faru na asali, tun lokacin da aka kashe Uthman, mun sha faɗar wannan da ina ji ya kamata duk ɗan makarantar nan ya san wannan kisar, ya haddace ta. Lokacin da aka kashe Uthman radiyallahu ta'ala anhu, aka yi ittifaqi akan Aliyu ne khalifa, ba saɓani. Abin da ya jawo rikici shine Muawiya radiyallahu ta'ala anhu lokacin yana gwamna a Sham, a ya ce da shi da mutanen Sham ba za su miƙa wuya ga Aliyu a matsayin khalifa ba har sai ya kama waɗanda suka kashe Uthman. Aliyu ya ce a'a, shi kuma ba haka za a yi ba, a zo a miƙa wuya, a yi masa mubaya'a, a samu zaman lafiya, a nutsu. Bayan an nutsu zai wannan hukunci. Muawiya ya dage akan ra'ayinsa, Aliyu ya dage akan ra'ayinsa, har wasu kuma suka shiga ciki, har abu ya kai ga yaƙi da saɓani babba. Mun fahimci wannan? Kuma aka ci gaba da yi har daga baya waɗanda suka zo suka kashe Uthman ɗin nan, bayan su ne suka dawo gindin Aliyu radiyallahu ta'ala anhu, suke tare da shi a koyaushe. Kuma daga baya har suka zo suka yi wa Aliyu da kansa tawaye, suka kafirta shi, suka zama su ne ake ce ma khawarijawa. Khurujin da suka yi akan Aliyu ne, ba akan Muawiya ba. Aliyu suka yi wa tawaye, suka koma jeji, suka koma wani gari Nahrawan ko Harura. Sannan daga baya Nahrawan har aka yaƙi da su, Aliyu ya je yaƙe su, ya bi nassin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari a hadisai cewa akwai khawarijawa za su zo, ga siffa su, ga siffa su, ga su, kuma Aliyu ya yaƙe su. To wannan yaƙi da fitina da aka yi har ta kai ga a ƙarshe aka kashe Aliyu radiyallahu ta'ala anhu. Suka tsara in ana son wai a zauna lafiya, a kashe mutum uku: a kashe Aliyu, a kashe Muawiya, a kashe Amr ibn al-As. Suka wakilta kowanne, aka tura masa mutum ɗaya je kashe shi. Wanda ya tafi kisan Aliyu radiyallahu ta'ala anhu shine Abdurrahman ibn Muljam, shi yayi nasara ya kashe shi. Wanda ya tafi kisan Muawiya bai same shi ba, bai samu kashe shi ba. Wanda ya tafi kisan a wannan Amr ibn al-As bai same shi, bai samu wani ya kashe, ya ɗauka shi ne. A taƙaice dai, Aliyu radiyallahu ta'ala anhu bayan kisansa da aka yi, ɗansa Alhassan ya hau khalifanci, ya wata 6. Saboda rikicin yana nan bai tsaya ba, da kansa ya sauka ya ce kai jama'an nan, in muna son haɗin kanta, waɗannan da suka fi ƙarfin nan mu ba su. Shine ya miƙa wa Mu'awiya, ya ce zai zama khalifa nan don a zauna lafiya.
Shikenan aka zauna lafiya. Muawiya ya zama shine khalifa, ya shekara 20 ana zaman lafiya. Aka koma jihadi akan kafirai, ƙasar musulmi ta ƙara faɗi, ana buɗe, aka samu zaman lafiya. Wanda tun lokacin da Sayyidina Aliyu ya hau khalifanci, saboda wannan rikicin ko sau ɗaya ba a taɓa yin jihadi ba, ba saboda baya so ba, a'a, saboda rikicin ya hana a samu damar yi. Mun fahimci waɗannan abubuwan. Kuma sannan aka kai Muawiya da ya zo rasuwa, ya ga lokacin tun da bayan ya shekara 20 a kai, dama tun ya shekara 20 yana gwamna, kuma shekaru sun fara cin masa, ya ga kuma a lokacin daular musulunci ta fara rauni, ya ga a ra'ayinsa yana buƙatar wani mutum mai ƙarfin zuciya wanda zai iya tunkarar kafirai ya yaƙe su ba tare da tsoro ba. Ya ga ɗansa Yazidu shi ya dace. Wasu sahabbai suka ga haka bai dace ba, suka koma baya suka yi shiru. Shi kuma ya tsaya akan hakan ya dace, kuma ya ɗora ɗan nasa. A lokacin aka samu matsala, Sayyidina Husaini radiyallahu ta'ala an ya ce shi bai kamata ya yi da'a ga Yazid bai, sai ba zai da'a ga Yazid ba. Sai mutanen Iraki suka riƙa turo masa wasiƙu cewa ya zo, za su taimaka masa a ture Yazid daga shugabanci, shi a bashi. Shi ne kafin ya zo turo ɗan uwansa Muslim ibn Aqil ya zo Iraki, ya zo Kufa. Mutanen Kufan da suka kira su suka kashe Muslim ibn Aqil, saboda Ibn Abi Ziyad, wakilin Yazidu a Kufa, ya riƙa saye zukatan 'yan shi'an da suke kira Husaini, ya ba su kuɗi, suka yadda, suka watsar da goyon bayan Husaini, kuma suka zo har suka kashe Muslim ibn Aqil. Sannan da Husaini ya zo radiyallahu ta'ala anhu zai shiga Kufa, suka zo da su da sojojinsu suka hana shi shiga. Kuma abin da ya faru na kisan Husaini dai da ya faru, duk kowa daga ya san shi, kun sani. Wannan abun ai dole ya bata wa mutane ne, ko ba haka ba? To wannan shine abin da suka kafa hujja da shi a matsayin abin da suke yi, ba wai saboda shine asalin addini ba. Amma sun kun ga sun canja tarihin musulunci, ya koma kamar ba a aiko manzo ba sai Husaini, ba a aiko komai ba sai zamanin Husaini shine farkon tarihin musulunci. An kashe babansa Aliyu radiyallahu ta'ala anhu, ko kusa ko alama ba a hada shi da Husaini, ya fi Husaini daraja a gun Allah. Amma ba wanda ke yin kuka saboda mutuwar Aliyu, ba a biki yanzu na mutuwar Aliyu, ko ana yi? Babu. To wannan kisan Hussein da aka yi, duk malaman sunna sun yadda zalunci ne, babu wanda yake tare da shi. Amma duk da haka su shi'a suka canja tarihin, suka mai da shi kamar shine gaba ɗaya farkon komai, kai ka ce shine fatuhu Makka abin da aka yi. Da aka suka canja tarihin, suka koma suka ɗora irin wannan da'awa ta tazallumi cewa an zalunci ahlul baiti, an yi kaza, dole sai sun rama, sai sun rama, sai sun rama. Sai aka ɗora kuma aka fito da wani sabon addini akan hakan. Kuma dama can akwai lamura da suka shiga na harkar aure na da aka ba Husaini radiyallahu ta'ala anhu matar da Sayyidina Umar ya bashi, yar gidan sarkin Farisa Shaharbano, da ya aure ta ta haifa masa Zainul Abidin. Shikenan aqida kuma ta canza, aka samu harkar shi'anci, aka yi imamai, aka ce 12 ne, bayan Aliyu da Alhassan da Husaini sai shi wannan Zainul Abidin. Tun daga nan kuma saboda dan waccan ya ne ta sarkin Farisa na Iran, shikenan sai tarihin gaba ɗaya canza, duka imaman 'ya'yansa ne, aka cire gidan Hassan daga tarihin ma gaba ɗaya ba a zancen su. Kuga an yi capitalizing akan wannan zaluncin da aka yi Husaini, aka fidda wani sabon addini. Wannan shine muke zancen cewa ba daidai ba ne. Abinda aka yi wa Husaini zalunci ne, zalunci ne, kuma zalunci ne. Duk malaman suna hannun zamanin akan haka suke. Da haka a suranta wa mutane cewa kamar ana ɗaukar ahlus sunna su ne masu goyon bayan kashe Husaini, suna goyon bayan Yazidu, suna goyon bayan abin da aka yi wa Husaini da sauransu, wannan kuskure ne kuma zalunci ne, ba haka ba ne. Sannan kuma kisan Husaini ba da umarnin Yazidu aka yi ba. Yazidu har kuka ya saboda an kashe Husaini, domin shi yana Sham ne ba a Kufa. A Kufa aka kashe Husaini, a kusa da Kufa, kusa da shiga garin Kufa a Karbala, kuma ba da umarninsa ba ne. Yaransa suka yi abin da ba shi ya umarce su ba suka yi. Kuma aka ɗauki iyalin Husaini gaba ɗaya aka tafi da su Sham, aka kai masa su. Shi yasa aka sake ya ce za ku zauna nan ko ku za a mai da ku Madina? Suka ce za su koma Madina. Ya sake musu naɗin kaya da kayan tafiya da kayan abinci da shiri 10 na alheri, ya turo su aka dawo da su Madina. Don haka abin da shi'a suke faɗa cewa wai an mai da su bayi, an daddaure su, an shaƙe su, aka ja su a ƙafa har Sham, duk wannan dan su itharar tashin hankali ne, a ji cewa an zalunci Ahlul Baiti, an yi wani abu da za a raba kan al'umma.
Ga wani addini sunansa Shi'a, ga wani kuma sunansa Sunna. Sunna su suke son sahabbai, Sunna ba sa son ahlul baiti. Waɗannan kuma su kaɗai su suke son gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, har za su tara mutane suna gaya musu abubuwa irin wannan maulidi, su ja hankalin mutane har su shiga Shi'a. Kun bai wannan zancen? To wannan zancen da ya kamar da ambata mana dogo ne, a dunkule wannan ne. Amma Muawiya radiyallahu ta'ala anhu, irin alherin da yawa ahlul baiti, da a ce Shi'a masu adalci ne za su fito da waɗannan maganganun irin su iya faɗa, da wasu abun ba su faru ba. Adalcin da ya musu na zama da su lafiya da kiransu ya taimaka musu, na ba mu labarin wannan a nan wani lokaci a cikin darasi, cewa har kiransu yake yi, ko kuna da buƙatar wani abu, ya ɗauki dukiya mai yawa ya ba su, gidan Ahlul Baiti, gidan Husaini, gidan Hassan, kai har da kansu suna aikowa a ba su in babu a gidansu, kuma Muawiya ya ba su. Amma yanzu abin da Shi'a suka suranta Muawiya a matsayin ne, ya ka ɗauka wani ƙaton azzalimi, ba a taɓa ma azzalimi irinsa ba. Bal abin ma da suke faɗa shine bai ma wai musulunta ba, gaba ɗaya ma a kafirci yake. In an ce Qurayshawa sun zalunci manzo Allah, dama da irinsu ake kawowa, kamar bai taɓa musulunta ba. Wanda ya zauna har ya rubuta wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wahayi na Alqur'ani, ya yi yaƙi, ya riƙe yaƙin abin yaƙin Hunain da aka yi, har shi ke riƙe da igiyar raƙumin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma duk a matsayin kafiri yake a gun Shi'a, kawai saboda wannan abin da ya faru bayan abin da bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kullum abin da muke faɗa, ƴan uwa, ku yi karatu, a karanta abubuwa da suke a hakika, ba ka zauna ka saurari wannan ka saurari wancan da kullum ka kai baka da hanyar bincika yadda al'amura suke ba. Lalle za a yi ta buga ka, kuma za ka auka cikin rudani a addininka. Addini na waye? Na Allah ne. A ina yake? Yana nan a Qur'ani, bai bata ba. Yana nan a hadisan manzo Allah sallallahu bai bata ba. Duk wani abu na tarihi ba zai rusa mana Alqur'ani ba. Qur'ani shine saboda komai. Qur'ani da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a nan addini yake. Duk abin da karantarwar Qur'ani bata zo da shi ba, duk yadda kake so da wani sentiment ɗinka da atifarka ka zo ai an yi kaza da gidan manzo Allah, duk wannan ba shi ba ne. Yawa, sai an tabbatar da abu da dalili. Bauta dai Allah ake bauta, ba Husaini ba. Duk wanda ya bauta wa Husaini, bauta ya bauta wa bautar da ake wa Allah ya bauta wa Husaini, wuta zai ci. Shi kansa Husaini shine farkon mai kafircewa da wannan bautar da kai masa. Haka a ji tsoron Allah, a koma zuwa ga Allah, a bauta wa Allah, a bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shine abin da za a tambaye ka akai. Allah ya taimake. Wa alaikum salam.
Malam, kamar yadda na littafi wa fi ibahati zalika.
Na'am.
Dan samu saɓani, malam, na halatta wa manzon Allah da
Eh, ana nufin wasu malamai sun kalli a wannan wajihi za su yi hamlin wannan tahrimin, tahrimi ne mu'abbar koko daga baya an ba shi dama. Wasu suka ce an ba shi dama, suka ce a sam, haka aka bashi a Qur'ani, haka za a bashi, kuma wannan shine mafi ƙarfi. Barakallahu.